Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazar kwanci, kashi na 25.
Bayan watanni 2. Hajara da laulayi mai zafi ya sako a gaba, irin wanda ko ruwa ta sha sai ya dawo. Shi ya hana ta mai da hankali sosai dangane da al'amarin Sadiya. Ko da dai ma a yanzu tun daga samun cikinta, ta ƙara yarda da zancen bokan nata, ta yi amanna ba ƙarya. Duk abin da ya ce zai faru shi yake gudana a rayuwarta. Tana ji a jikinta kamar yadda ya ce, hangen dala ne ba shiga birni ba, to haka ce za ta faru ga Sadiya. Wannan ne yasa ta ƙara nutsuwa, musamman ma da duniya sabuwa ta ƙara buɗewa mijinta bayan jam'iyyarsu sun haye matakin nasara a zaɓe. A gefe guda ga tarairaya da kulawa da yake bata, amma ba ta da lokacinsa sai ta asusunsa. Duk abin da za ta ce tana so, komai tsadarsa, to fa za ta ga ya mallaka mata. Ta kuma kula yanzu saboda cikin sun fara ya tsama da Hajiya Nuriya uwar gidansa. Har baƙaƙen magana ta yarfa mata da ta zo duba jikinta, wai Allah dai ya sa ɗan alajin ne, saboda kamar shi ɗin juya ne. Tunda da yana haihuwar a fara gani a kanta mana. Hajara ta firgita, amma ta yi ta 'yan duniya ta dake bata nuna mata razanarta a fili ba. Ita ma ta yi mata na 'yan duniya ta maida mata amsa daidai da ita, wanda ya so ya zame musu faɗa. Sai da ƙawar Hajiya Nuriya da suka zo tare ta shiga tsakani, ganin Hajara ta fara laliban waya, za ta sanar da mijinsu, wai za a sheganta masa ɗa. Ɓangaren Sadiya ko, banda shirye-shiryen biki a yanzu babu abin da suke. A sannan ma sun yi hutun sati 3 na kammala samista. Biki bai fi sati 3 ya yi saura ba. Hafsatu da Sadiya sai ku addara ƙaya da Baba Habu sun je sun ga gidan Sadiya. Haka suka da suna ta santa da koɗawa. A waya suka shiga nuna inna tana kau da kai saboda jin nauyi. Anta Hafsatu ta sa dariya. O inna, an fa daina wannan yayin kunyar. Ai Merama har yanzu fullanci bai sake ta ba, amma kuma ban ga laifinta ba. Cewar Adara ƙaya kenan, kasancewar kusan sa'anni suke da inna, ko ma ta girme ta da kaɗan. Shigowar Sadiya gidan daga shagon ɗinki yasa suka dube ta. Safiya ta riƙe hanci ta hau guda. Ita dai ta fito idanu waje ta soma tunanin ko da yau aka kawo lefen, madadin jibi da aka ce za a kawo. Sai da ta ji wai na murna taya ta samun muhalli tsararre ne, ta ji kunya ta rufe ta. Dama Nudura ta fesa mata wai gidan yayi kyau. Ta kula sosai suka kashe kuɗi a bikin nan, don hatta lefenta ta samu labari a bakin Nudrat, wai a Dubai aka haɗo da yawa daga cikin kayayyakin. Sauran kuwa a nan wata ‘'yar uwarsu ke haɗawa. An dai tambayi awon ondis ɗinta ta aika a Nudrat. Ke waɗannan ba su ɗauki auren nan naki da wasa ba. Wannan ba uwar miji ba ce Sadiya, uwa ce, tana ƙaunarki. Abin da Safiya ta ce wa Sadiya kenan, sanda Anta Hafsatu take cewa wai ne na za ta turo mai gyara ta musamman daga Gombe, ‘yar Sudan ce, amma kuma mazauniyar Gombe, da za ta zo ta kanas don Sadiya ta yi mata gyararrakin aure. Murmushi Sadiya kawai ta bata ce uffan ba, sai a dara ƙaya ce ta cafe. Ke dai bari, dan ma fa wai a Kano ne. Wani abin na san ba za su gudanar da shi irin yadda suke a al'adarsu ta Gombe ba. Su kin ga buɗar kai ma na musamman ne. Biki sosai ake gudanarwa bayan an kai amarya. Abin sai wanda ya gani. Ita dai Sadiya bata ce uffan ba. Abu ɗaya ta sani, da gaske ne Nana ƙaunata. Tana kuma murna da farin cikin kasancewarta wacce Hamma zai aura. Fatanta dai komai ya tafi lafiya. Da ita ma ta nuna ne na ƙauna irin ta ‘ya da uwa bayan aurensu da Hamma. Saƙo ne ya shigo wayarta, ta ɗauka tana duba. Hamma ke sanar da ita zai shigo an jima da daddare. Har wata ajiyar zuciya ta sauke ta jin daɗin hakan. Zuwa yanzu ta gama fahimtar cewa har yanzu Hamma bai gama mancewa da tsohuwar budurwarsa gaba ɗaya ba. Ta gane dole sai ta yi haƙuri da wasu halayyarsa tunda tana son sa. Tana ji a jikinta idan sun yi aure za ta iya sauya shi a hankali. Damuwarta ɗaya, ita ɗin tana son ta ga ana ba ta muhimmanci. Ta saba ko Huzaif da Suraj a baya, kusan kullum sai sun gaisa an sha hira. Amma shi Hamma bata sani ba, ko ita kaɗai yake wa, ko kuwa haka ɗabi'arsa take, bai cika kira ba. Za su shafe tsawon kwana guda bai kira ta ba ko su yi magana. Idan ta taɓa shi daga baya zai bata uzurin abubuwa ne suka mishi yawa, amma tana ransa. Ko yanzu da ya ce mata zai zo, da ta lissafa rabon da ya zo gidansu, an fi sati 2. Shi dai ba irin na baya ba ne, amma kuma komai ta rasa dalili ba ta ganin laifinsa sosai. Ya tara haushin kanta take ji da irin wannan mukawan son da take masa. Amma hakan bai makantar da ita wajen addu'ar neman zaɓin Allah ba. Idan alherinta ne, Allah ya tabbatar da shi a matsayin mijinta. Ke wai tunanin me kike yi haka ne? Kin bar mu muna ta canki canka. Magana a dare ta katse ta.
Sai a sannan ta gane zurfin da ta yi a duniyar tunani. Dubansa take cike da rashin fahimta, don har ga Allah bata san me aka ce ba ake ta canke canka a kai. Kin tabbatar da gaske maza ne za su kawo lefen ba mata ba ko? Sadiya ta gyaɗa kanta kawai a kunyace ba tare da ta dubi fuskokinsu ba. To ai shi kenan, Allah kai mu. Abin kun ga zai zo da sauƙi, cewar Adda Rukayya a karo na biyu. Nan kuma aka shiga hira, inda Adda ke ba su labarin yadda ake gudanar da al'adun biki a Gombe. Ita a ƙarshe ma miƙiya ta tana ɗaki cike da zumuɗi, ta buɗe sif ɗin kayanta tana son gano wanda Hama bai taɓa gani ba a jikinta. Misalin ƙarfe 7 da 'yan mintoci kuwa sai gashi ya iso. Sai da ta jira suka gaisa da malam sannan ta shiga falon bayan fitarsa. Sallama ce ɗauke a bakinta, Hamma ya amsa yana dubanta. Shigarta ta mishi kyau, riga da siket ne na wani yadi ruwan makuba, sai mayafi da ta ɗora fari. Idan ya ce Sadiya ba mai kyau ba ce, to ya yaudari zuciyarsa. Amma kuma Farida fa, ba iyakar kyawunta yake so ba, ya sani, ba kuma sura take fuskarsa ba kawai. A'a, wani irin so ne da ba zai misalta shi ba, irin son da duk abin da kai baka laifi a wurinsa, irin son da komai nata ado ne a wurinsa. Barka da dare, fatan kawo ni lafiya. Muryar Sadiya ta maido shi hayyacinsa, ya sauke ajiyar zuciya. Ita kuwa ɓangaren ta kunya sosai ta ji na irin yadda yake binta da kallo tun daga shigowar ta falon har ta kai ga neman wuri ta zauna. Zuciyarta kamar ta yi tsalle ta fito don jin daɗi daga yanayin murmushin da ke kan fuskarsa yayin da ya ƙura mata na mujiya. Ta fahimci kwalliya ta biya kuɗin sabulu, wato dai ta yi kyau fiye da yadda ma take zato a cewarta. Barka dai my triple, fatan kina lafiya. Ya hutu, ya kuma shirin biki. Lafiya. Masha Allah. Ki, bai kai ga ƙara sabo wayarsa ta shiga ƙara. Ya ciro ta aljihun gaban rigarsa yana mai duban sunan kafin ya kalli Sadiya. Ina zuwa please, bara na amsa wannan waya. Ta amsa da to, tana kallo ya miƙe ya fita. Can kuma ya dawo, sai ta kula kamar fara'arsa ta fita baya. Sorry, na zaune da ke ko? Ba komai. Haka hirarsa ta zama kamar ma ya rasa abin da zai ce. Sai ya shiga tambayar ta ko akwai abin da bai yi ba a gidan a gyara. Ta amsa da a'a, ba su ma yi zancen gida da kowa ba. Na ya ƙara sanar mata da batun kawo lefe a gobe, a ƙarshe kuma ya mata sallama ya tafi. Jikinta a sanye ta koma cikin gida. Tunanin da take yi shi kenan? Mintuna 10 kacal? Har ya tafi? A jima da suka yi basu haɗu ba har ya ƙosa da hira? Haka ta dinga tunani, ƙarshe kuma dai ta ture, ta yi masa uzurin watakila shirye-shirye ne ya hana shi kataɓus. Tun tsayuwar Hajara a gaban gidan nasu take cike da zulumi. Lefen Sadiya za a kawo yau? Kuma shi ta zo kallo? Abun kamar a mafarki. To wai ya yake? Wani irin suturu aka zuba? Zai doke nata haɗuwa da tsari ko kuwa dai a'a? Mairama za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha da wurwuri haka kenan? Ashe ba za ta ƙunshi baƙin cikin ganin Sadiya ta tsofe a gabanta ba babu aure kamar yadda take muradi? Na ce miki komai da kike gani gaibu ne. Wannan yarinya har abada ba za ta aure yanzu ba. Ke mu zuba ni da ke, idan ta auri yaron nan, ki zo in maida miki duk abin da kika mallaka min, ni ma kuma ki maido min da nawa. Abin da boka ya ce mata kenan ajiya da ta shiga gurinsa bakatata hankali a tashe, bayan da ta amsa wayar Anta Hafsatu mai shaida mata kayan lefen Sadiya da za a yi a babban gida. Ba ta san me yake nufi da maida mishi nasa ba, amma ta gama sanin bai wuce layu da magungunan da ya damƙa mata ba na sabon aikin da ta karɓo wa Husna, da ma dai dukkanin wasu taimako da ya taɓa bayarwa. Sauki ajiyar zuciya ta jin an kwankwasa gilashin motar, kasancewa a rufe suke, kuma na waje baya ganin na ciki. Dago kai ta kalla. Yayansa Mustapha ne tsaye. Bakin gilashin ta ciro a jaka ta rufe ƙwayoyin idanunta waɗanda tuni sun kaɗa sun yi jawur kamar wacce ta ci kuka. Ta fito ta rufe motar tana gaida shi bayan ta ƙaƙalo murmushin yaƙi. Ya amsa fuskarsa a sake. Lafiya ƙalau autar mama. Waya kike ne? Tun da kin kasa fitowa. Eh, waya na amsa, bari in shiga ciki. To ba laifi. Ki je, ai har an kawo kayan ma. Mata sun so ma kallo. Ya furta yana koma can inda yayansa Hashim da kuma babban wansu Joseph suke tsaye suna hira. Ita kuwa tafiya take tana jin amsa kowar maganar Mustapha a kwanyarta. A zuciyarta kuwa kamar an soka mata mashi take ji. Yawan bakinta sai da ya kafe na ɗan wucin gadi. Duk da bai kai yawan akwatunanta ba, na Sadiya saiti biyu ne. Sai kuwa wani akwati ɗan madaidaici da aka yi na uwa da uba. A gefe kuma ƙaton makeup kit ne kalar ruwan hoda.
Manyan suturinta kuwa babu ƙasa da na 10,000. Sai ko ɓangaren ƙananan kaya da sauran tarkace. Komai nata ka ɗaga an san na daban ne. Buɗa kuwa da mata suke yi a wurin, ya sa Hajara ji kamar suna mata ihu ne a tsakarka. Ta daure iyaka dauriya tana yaƙe. Gashe ta ɗige da karɓar Sadiq a hannun Husna, wanda ke tsala ihun kuka, ta fita tsakar gida da shi. Gogo Atina tana ganin ta tabo bayan ta fito. Ko da ta ƙaraso ta fara da yamutsa fuska da tsaki. Aikin ɓur. Ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Yome, za ki bani ko sai na bige miki baki? Abin da Hajara ta faɗi kenan murya a kausashe, tana watsa Gogo Atinan wani banzan harara. Gogo Atina ta saki baki, sai kuma ta riƙe bakin ta bar wajen. Girma dai ya riga ya gama zubewa. Ta rantse rainin da Hajara ta mata ya zarce na baya. A bayan ma ta faɗan ganin ƙimarta, tunda gaisuwa kan gifta a tsakaninsu. Yanzu kuwa ai sauran mutuncin ya ƙarasa zubewa wa was. Ta yi gaba tana jin uban tsakin da Hajara ta ja mata. Sai da zuciyarta ta yi babu daɗi, amma kuma ya za ta yi abin da ya fi ƙarfin wuta. Hajara kuwa ga kukan Sadiq, ga kuma shewa da take ƙarewa, abu 10 da 20 dai. Husna! Husna! Yanayin da take kwala Husnan kiran, ka san a zafafa take. Jin Husnan bata ma san ana yi ba, ya sa ta yi matuƙar fusata ta ƙarasa cikin falon. Husna! Wai wani irin iskanci ne yaron kina faman ihu amma ba za ki ɗauke shi ki rarrashe shi ba? Lefan baƙonki ne da zaki tarawa kafa wajen gani? Bata kula da shirin wucin gadin da aka yi a falon ba, idanunta sun rufe. Mamaki ne tsantsa akan fuskokin jama'a da ke falon, ciki kuwa har da Husna. Dan ita baki ma ta sake tana duban Hajara, kafin a tsorace ta kai hannu ta karɓi Sadiq, ta fice daga falon idanunta cike tab da ruwan hawaye. Abin ya zame mata sabo. Don tasowarta tsawon shekarun da suka rayu tare, ba ta san wannan ɓangare na Hajara a kanta ba sai yanzu. Ta dai sha ganin tana gwada Sadiya, amma kuma ita bayan shagwabawa da rarrashi, babu abin da ta sani a wajenta. Hajara, lafiyarki? Yau kuma abin akan ‘'yan lelenki ya faɗa? Mata Hafsatu ta furta. Ganin manya sun fara yin ca akan abin da ta yi ya sa ta fice daga falon. Tana jin wata na kuskus, wai bakin ciki ne kila, tunda ba 'yar ɗakinta aka kawo ba. Ta so ta juya ta ga mai maganar, amma kuma ta fasa. Ga wata uban guda da wata ta saki har da faɗin Sadiya ta yi goshi, amarya a gidan Abdullahi, Allah dai ya kai mu a shafa Fatiha. Aka ɗauka da amin gaba ɗaya. Ta iske Husna zaune akan kujera tana shayar da Sadiq tana zubar hawaye. Nan ta shiga rarrashi da faɗin ba da niyya ta yi ba. Wata magana mara daɗi Alhaji yake faɗa min ta waya. Shine kika ga duk na ruɗe. Amma ki yi haƙuri, kin san ba halina ba ne ko? Na taɓa miki haka? Ta girgiza mata kai tana share fuskarta. To ki mun uzuri kin ji? Ta yi murmushi tana gyaɗa kai. Can kuma ta gano kuskuren da ta tafka a falon. Hakan ya sa ta koma ta ware kamar ba ita ba. Waɗanda farko ma suka yi mata fasara, do suka ɗan ware, gami da mata uzuri. Wasu kuwa kallonta kawai suke, amma gani suke har yanzu kamar da ƙiyayya ina a ranta. Biki na karatowa, ana ci gaba da shirye-shirye. Da ɓangaren gidan su Hamma, da na baƙi ‘yan uwan ne da na Baffa sun fara zuwa daga Gombe, ciki har da wasu ‘yan gidan mai martaba. Sosai ne na suka yi musu tarba, Baffa har ma'aikata ya ƙaro waɗanda za su dinga girki saboda baƙi. An yi fentin gidan gaba ɗaya, an sauya ne na kayan ɗaki da falo. Gaba ɗaya Nurar ba ta zama, ita ce wajen Sadiya, ita ce karɓo ɗinkuna. Can kuma a tsince ta a kasuwa. Haka take ta faman zagaye. Idan ta tuno auren waye da waye, sai ta ji zuciyarta na ƙara sanyi, tana alfahari da wannan auren sosai. Hamma Abdulmajid kuwa gaba ɗaya ya koma wani shiru-shiru fiye da baya. Abokan wasa ma idan suka sako shi a gaba sai dai ya murmushi. Ko a ranar yau da ya da gidan don ƙara kimtsa sakamakon airport da zai je tarban Maina da wasu cikin 'yan uwansa da suka taho daga Gombe. Nena ta kula har wata rama da ya durƙusa yana gaishe da gwagwanninsa. Da haka ta miƙe ta bi shi a baya. Wai lafiyarka kuwa? Me yake damun ka kwanakin nan? Hatta da abincin kirki ba ka ci. Duk sanda ka shigo gidan nan a ƙoshe kake. Da safe kuwa kana gaggawa ka fice. Akwai wata matsala ne? Ya hau sosa ƙeya yana murmushin yaƙi. Babu komai ne, kawai dai yanayin zirga-zirga da kula da komai ne. Ta sauke ajiyar zuciya tana kallonsa sosai. Jikinta yana bata akwai wata a ƙasa. Sauyin ya yi yawa. Ba haka nan kawai ba ne, amma kuma sai ta bi shi da to. Shi ko lura da ya kamar zancen bai shige ta ba, ya sa shi saurin sako batun zuwa ɗauko Maina. Nan da nan kuma ta saki fuskarta.
Wato haka kai niyyar wucewa baka faɗa ba, balle a fara shirin tarbar su? Tare da mai martaba ne? Hamma ya girgiza mata kai, sannan ya ƙoƙarin sakin fuska yadda ya dace. A'a, tare da su Lamiɗa ne, mai martaba sai safiyar ɗaurin aure zai shigo. Allah ya kawo su lafiya, sai ka hanzarta to, bari ne magana a fara shirin abinci. Kamar ya ce babu buƙatar haka, tunda ya sani Maina a hotel za su sauka, amma kuma ya amsa da to, ya wuce bayan ne na tabar wurin. Fuskarsa ta cika da walwala sa'ilin da ya fara hangen Maina. A gefen Salami ne ga ƙanin Baffa, sai Gidaɗo ɗan wajen Fulani amaryar mai martaba, sai ko mafi kusa da Maina, wanda bayan shi Abdulmajid ɗin, Maina ba shi da amini sama da shi, wato Umar, wanda suke kira Sadauki. Ga sanan dai su huɗu ne suke tafi, amma kuma yanayin shiga da tafiya ƙasaita kaɗai sun isa su bambance maka waye shi. Babu gajere a cikinsu, amma kuma kaf ya fi su tsayi da jiki da ƙira irin ta maza, ababen so a wajen mata. Fari ne tas, har wani jaja yake yi. Idan ko magana ake na baiwa kyawun fuska, to fa Allah ya zuba wa Maina. Hamma da ke tsaye gaban motarsa fuskarsa ɗauke da murmushi yake duban su. Su ɗin ma shi suke kallo, idan ka ɗauke Maina da ya mai da hankali da abin da yake tun kallon farko da ya kai mishi bara. Shi ma Abdulmajid ɗin bai yi karambanin cewa uffan ba, saboda sanin Mainan waya yake. Suka janye zuwa gefe, suka bar shi inda ya kama murfin mota ya buɗe ya shiga, ya zauna yana ci gaba da zuba ruwan turanci kamar ɗan Mungo Park. Ka'idarsa ce waya a handsfree. Wani irin mugun sabo ya da hakan, sabo ne da mai martaba san baya son shi da shi. Har dai na amsa kowace waya idan yana tare da shi. Can kuwa Hamma da su Gida da aka hau caccafkewa. Ango, ango, shegen kaya, fargaba auren ce dai ta sa ka rame haka? Tun ma ba a fara awo ba? Faɗin Ishak da suke kira da Lamido yana ƙare Abdulmajid ɗin kallo. Shi ko ya hararar saye aka yi dariya. Kai ma ashe ka kula, ni ma na ga wani haske, kamar shi ma ya fara shafa lallan amaran. Amma ka rame, sai dai tunda mun iso kafin zuwa ɗaurin aure, za mu san yadda za mu ka murmure. Kamis ya ƙarasa cike da zolaya, suka kwashe da dariya. Kwayi kwa gama ‘yan iska, ni har akwai auren da zai jefa ni a cikin firgici? Ai fa mun gani sanda ka makale wa waccan aljanan. Yanzu da yake ka ƙwace daga bakin kura ai komai ma ka faɗi. Ya ji zancen ya shige shi sosai. Bai dubi Gida da ya yi maganar ba. Ya yi wa ma'aikacin da yake kusa da su janye da ƙaton keken da aka ɗora akwatunan su nuni da mota. Ƙara saka saka, but ɗin a buɗe yake. A ladabce ya gaba. Mun ma fa ba nan za mu kwana ba. Don Allah ku yi wa Maina faɗa. Ni fa na tsani a cika mana kunnuwa da hayaniyar da babu mu a ciki. Why on earth a ce wai sai mutum ya saka waya a handsfree sannan zai yi magana? Dawud wato Gida ɗaya furta yana ɗan shan mur. Ai kana da baki sai ka faɗa masa ko zai ji. Kamis ya furta da ‘yar dariyarsa. Hon ɗin da suka ji ne ba su tabbacin su yake jira. Nan suka taka bayan Abdulmajid ya sallama ma'aikacin ya rufe but ɗinsa yana zaune a gefen direba. Manyan ƙasa, barka da isowa. Ba tare da Maina ya kalle shi ba hankalinsa na ga kallon gaban mota ya ɗan murmusa. Abdul Ango, fatan mun same ku lafiya. Hamma ya jinjina kai. Alhamdulillah. Kamis ya ce baka kula da ramar da mutumin yayi ba ne? Ya ɗago limsassun idanunsa ya ɗan dubi Hamma, wanda hasken fitilar titin da ke tashar jirgin sama ya haska fuskarsa. Sai ya kau da kai yana ɗan ɗaga kafaɗa. Wani abu ne? Bai wuce na rashin hutu ba. Haka ne, Kamis ya amsa a taƙaice. Su Lamiɗo na mishi dariya. Shi kuwa Hamma wata ‘yar guntuwa ajiyar zuciya ya sauke. Shi kaɗai ya san me ke cin ransa. Yana jin wayarsa na faman ruri a gefen aljihun rigarsa, amma bai koyi yunƙurin fiddowa ba. Sanin da ya tatsuniyar gizo ba za ta wuce ta ƙoƙi ba.
A kwanakin da aka kwashe ana yi wa Sadiya gyara, idan ka ganta sai ka rantse wata 'yar shahararren mai arziki ce. Fatarta ta goge ta yi tas kamar ka taɓa jini ya fito, har wani sheƙi take ga santsi da laushi da fatar ta yi. Sosai mata da ke mata gyaran ta ba da himma a aikinta. A gefe ma ga su Adar ƙaya suna mata nasu irin kalan gyaran na jiki. Kamar wancan karan, wannan karan ma Abba ne ya rantse shi zai yi komai na kayan ɗakin Sadiya. Kusan ma waɗanda ya a yanzu sun ninka na farko tsada, har sai da malam ya so ya bari ko wani abin ya yi, amma Abba ya ce sam. Ƙarshe ma har faɗa Abban ya yi akan dan me zai riƙa ƙoƙarin taka masa birki akan abin da zai yi wa ‘yarsa. Duk wannan sha'ani da ake yi a ɓangaren Sadiya ita kaɗai ta san me ke cikin zuciyarta. Damuwa ce tsantsa da rashin sukuni na irin bagarawa da Hamma ke mata. Babu waya balle saƙon rubutu. Idan ma ta kira ko ya ɗaga ba da haƙuri ne kawai zai biyo baya da faɗin zai kira ta, yana wani abin ne.
Ƙirjinta koyaushe cikin bugun tara-tara yake, hankalinta ko idan ya dubu to fa a matuƙar tashe yake. Ana gobe za a sanya ta a lalle ta kasa haƙuri sanda Nura ta zo gidan kawo mata kayan fulanin da za ta saka ranar kamu, har da komai na kwalliyarsu. Ta dube ta bayan ɗakin ya saura su biyu kawai a ciki. Ta ce, ni kan Hamma abubuwa ne suka yi mishi yawa haka? Ko ba shi da lafiya ne? Na ga mun jima ba waya, ba chatin. Allah ya sa dai lafiya yake. Ta ƙarashe tana jan hawa yana cicciko mata ido, amma ta haɗiye su gudun nuna rauninta a gaban Nudrat. Sai Nudrat ta ji Sadiya ta mata fami da abin da ke mata ƙaiƙayi a zuciya, amma kuma ba ta son ta ƙarasa karya mata zuciya, da haka ta ɗan yaƙe. Ke lafiyarsa ƙalau sai dai ko hidima, kin san Maina sun zo, ko ban faɗi ba kin san yadda ya ɗaukake shi, ni na san abin da ya hana ki ji shi kenan. Nudrat ta faɗi ba don tana da tabbacin Sadiya ta yarda da kalamanta ba ko a'a. Ta faɗi ne don rasa abin da za ta ce, ba kuma wai saboda ta kare ɗan uwanta ba, kawai don Sadiya ta ji sanyi a ranta ne, ta kuma ji ƙarfin ci gaba da shirin bikinta. A gefen Sadiya murmushi da gyaɗa kai kawai ta yi lokaci guda. Ta ji, amma ba ji irin na yarda ba, ji irin na a tafi a hakan kawai, don ƙarfafa Nudurar gwiwar ta gasgata kalamanta. Amma tana ji a jikinta koma menene, ƙila ya sauya ra'ayi ne, ƙila ya gane ba ita ta dace da zama matarsa ba. Ta san irin haka, amma kuma ba ta so ta ci gaba da gasgata gaskiyar. Ina ma wannan karan gaskiya ta ƙaryata tunaninta, sai dai zai wahala kasantuwar haka. Riƙo hannunta da Nura ta ne sa ta kalle ta. Kar ki sa komai a ranki, insha Allahu jibowar haka mun miƙa ki ɗakin aurenki da Hamma. Murmushi ta yi karo na biyu, wannan karan har fararen haƙwaranta suka bayyana. Allah ya nuna mana to. Nura ta amsa da amin, daga bisani ta yi mata sallama ta fice. Sadiya ta ji zubuwar hawayen da take riƙewa. Ya Allah ka tabbatar min da alkhairi, ta furta a zuciyarta kafin ta sa hannu ta ɗauke ruwan hawayen. Da akwai lauje dai cikin naɗi. Anya wannan auren zai yiwu? A ɓangaren boka mun san dai babu aikin da yake wa Hajara. Amma kuma ga dukkan alamu kamar auren ba zai yiwu ba. Kenan za ta yarda cewa boka ya mata aiki. A nan, idan muka yi duba na tsanaki, za mu gane cewa taƙin haƙuri da rashinsa kaɗan ne. Dama duk abin da Allah bai yi ba, ko ka je wajen boka ko baka je ba, ba zai yiwu ba. Abin da Allah kuma ya yi, duk sintirinka gurin boka, ba lalle ne ya iya maka komai a kai ba. To, ma ji ma gani dai, shin auren nan zai ɗauru? Ko kuwa dai, don ga dukkan alamu Hamma ya canza layi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.